Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji matatar Dangote ta rage farashin litan man fetur da take sayarwa 'yan kasuwa da ₦50, inda ta sauke farashi daga 1,175 zuwa 1,125. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Matatar man Dangote ta sanar da rage farashin man fetur da ₦50 kowace lita a wani mataki da ake sa ran zai shafi farashi da 'yan kasuwa ke sayar da mai a Najeriya. Sanarwar da kamfanin ta fitar ga abokan hulɗarsa, matatar ta ce an rage farashin da take sayarwa 'yan kasuwa daga 1,175 zuwa 1,125 a kowace lita. Bayan ga rage farashin da aka ba 'yan kasuwa a rumfunan ajiyar mansa, Dangote ta kuma rage farashin samar da fetur ta hanyar tashar ruwa, in ji rahoton The Cable. Kamfanin ya ce a hali yanzu ya sauya farashi daga 1,495,215 kan kowanne tan zuwa 1,425,165 a daidai farashin kasuwar waje. Matatar ta ce wannan mataki ya biyo bayan saukin rikice-rikice da ake samu a Gabas ta Tsakiya, wanda ya taimaka wajen rage farashin makamashi a kasuwannin duniya. Matatar Dangote ta bayyana cewa tana ci gaba da ƙoƙarin samar da fetur cikin sauƙi tare da inganta ayyuka a kasuwar man fetur da ake buɗe a Najeriya. Kamfanin ta ce muna ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da samun kayayyakin cikin aminci yayin da muke taka rawa wajen sauya yanayin farashi a kasuwar man fetur ta Najeriya. Wannan shine karo na biyu da matatar ta rage farashin man fetur cikin kasa da mako guda. A baya matatar ta rage farashin kowace lita da 75, inda ta saukar da shi daga ₦1,250 zuwa ₦1,175, yayin da ta danganta matakin da lafawar rikicin Gabas ta Tsakiya. A farkon shekarar nan matatar ta taɓa kara farashin man fetur sakamakon karuwar farashin ɗanyen mai a duniya da matsalolin samar da mai da suka biyo bayan rikicin yankin. Raguwar farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya ya taimaka wajen rage kuɗin samar da man fetur a matatun mai, kamar yadda rahoton Business Day ya nuna. Rahotanni ya nuna cewa farashin gangar ɗanyen mai na Brent ya sauka zuwa dala 72.99, wadda shine mafi ƙarancin tun watan Fabrairu lokacin rikicin ya fara. Ana sa ran sabon farashin na Dangote zai yi tasiri kan farashi da manyan dillalan mai da gidajen mai ke amfani da shi a faɗin Najeriya yayin da suke sabunta farashin sayar da man fetur. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.